Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu da sayyidi sadati. To alhamdulillahi, ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri game da kiranye. Idan kana so ka kira wani wanda ya ɓata, an neme shi an rasa, ana so ya dawo cikin yardar Allah, ko kuma wani ne wanda ya tafi irin ciranin nan ya ƙi dawowa ya bar mahaifansa a gida, an yi an yi ya dawo ya ƙi, ko kuma ba ma a san inda ya tafi ba, ana so ya dawo da kansa. To insha Allahu ka aikata wannan sirrin a cikin sati ɗayan nan da ka aikata, ina mai tabbatar maka sai ya dawo har gida. Ko kuma wata yarinya kake so ka kira, insha Allahu ta'ala, ko wato matar da take so ta kira mijinta ya zo ya mayar da ita ɗakinta, ko kuma mijin da yake so ya kira matarsa ta dawo ta yi yaji. To in Allah ya so ya yarda, ana aiki da wannan sirrin mai albarka. Wannan dai kiranye ne, kiranye ne mai ƙarfi kuma wanda in ka yi shi a cikin satin nan da ka aikata shi, za ka samu dukkan abin da kake so cikin yardar Ubangiji. Wannan sirrin sirri ne mai ƙarfin gaske, sirri ne mujarrabin. Yadda ake amfani da wannan sirrin mai albarka, ana wato rubuta wannan hatimin mai albarka. Banda wannan rubutun da ke ƙasa, wannan wuridin ne. Iya hatimin za a rubuta a kan farar takarda. Idan aka rubuta a kan farar takarda, sai a sa sunansa da sunan mahaifiyarsa. Idan mace ce ma za a sa sunanta da sunan mahaifiyarta. Sai a yi laya. Idan aka yi laya, sai a rataya a gidan da ake so ya zo. Insha Allah. To ina mai tabbatar maka ba za a cika sati ba. Insha Allahu sai ya zo ko ba shi da kuɗin mota, in dai yana raye. Haka ake wannan sirrin mai albarka. Kuma wato ana samun baƙin lubban zakar. Za a yi hayaƙi da shi lokacin da za a shiga aikin. Za ka hayaƙa jikinka, sannan kuma sai ka shiga aikin. To insha Allahu in dai ka yi wannan aikin kwana 7, kwana bakwan nan ba za ta cika ba. Insha Allahu sai ya zo, ko yana so ko baya so, ko yana da kuɗin mota ko ba shi da kuɗin mota, cikin yardar Ubangiji. Wannan sirrin mujarrabin ne. Addu'ar ita ce kamar haka: Allahumma ya man raja'a kullama fata alqadirun ala raj'ihi innahu. Zan ƙara maimaitawa saboda yanayi na 'yan uwa. Allahumma ya man raja'a kullama fata alqadirun ala raj'ihi innahu. Wannan wuridin shi ake yi 1111 kullum kwana 7. Insha Allahu duk lokacin da za ka shiga aikin nan za ka hayaƙa jikinka da wannan wato baƙin lubban zakar ɗin. Insha Allahu. To wannan sirrin in dai ka yi shi, za ka ga wato abin al'ajabi cikin yardar Ubangiji. Allah zai wato dawo da shi in dai yana raye. Haka kuma in mace ce ma ake so ta koma gidanta, in Allah ya so ya yarda za ta koma ko tana so ko ba ta so. Wannan sirrin mujarrabi ne. Allah ya taimake mu ya shiga cikin lamuranmu. 'Yan uwa sai a yi ƙoƙari a jarraba, domin shi magani ba a gane ingancinsa, ba a gane magani yana yi sai an gwada. Wannan haka yake. Duk yadda ka kai da kusanci da mai magani, wato ba za ka iya tabbatar da maganinsa yana yi ba in ba ka gwada ba. Don haka 'yan uwa shi ya sa muke so ku dinga jarrabawa, a dinga ƙoƙari ana aikatawa. Allah ya taimake mu ya shiga cikin lamuranmu kuma ya ba mu nasara a dukkan al'amuranmu. Ya ƙaro mana ci gaba, ya raba mu da maƙiya fili da baɗini.